Allah ya tsine wa shi'anci. Wallahi ko da a ce ana zaɓen addini, in dai kana da hankali baka zaɓi musulunci ba, wallahi bai kamata ka zaɓi shi'a ba. Wallahi ni a fahimta ta, in dai aka kawo addinai kaga ba za ka zaɓi musulunci ba, wallahi gara ka zaɓi Kirista akan ka zaɓi shi'a. So da a cikin addinin Kirista har ka gama ba za ka zagi kowa ba, kuma ka gama addinin za ka cika shi ba ka zagi kowa ba. Amma shi'a ba za ka taɓa gamawa ba tare da zagi ba. Wani irin addini ne? In dai ba za ka yi musulunci ba, to wallahi kar ka yi shi'a, gara ka je Kirista. Amma mai hankali zai fahimci wannan. Wani addini ne aka ce maka ba zai cika ba sai ka tsine wa wane da wane da wane? Ku ga mun suna addinin akwai shi? Sai addinin shi'a ne kadai. Sai ka ce wance yar iska, wane tsinanne, wane kafiri, wane kaza, Allah ya tsine wa wane. In kai sallah ma ka ce Allah ya tsine wa wane kafin addini ya cika. Wani irin addini ne? Ni dai ga wannan lissafin a gani na shi'a ta fi muni sama da duk wani addinin da ake da shi wanda muka sani. Wallahi ni ban san addinin da yake da muni irin shi'a ba. In dai ba za ka yi musulunci ba, to wallahi kar ka yi shi'a. Duk wanda yake shi'a kuma, to wallahi ya tuba ya kalmar shahada ya shigo musulunci. Amma a ce addini ba zai cika ba sai ka tsine wa matar manzan Allah sallallahu alaihi ka mata kazafi. Wannan kuma shine ibadar, kuma kana yi kana fara'a cewa a hakan ne Allah zai baka aljanna. Habba habba habba. Allah yana gani ai haka bai raba auren ba. Allah yana gani ai haka ya bar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika a jikin kirjinta yana kwance a kanta, a binne shi a ɗakinta, yana gani. Yanzu akwai cin mutuncin Allah da ya wuce wannan? Ya ce na fi son wane sama da kowa a duniya, amma ya haɗa shi da 'yar iska. Yanzu akwai wanda kake gani ya ci mutuncin manzan Allah a duniya irin haka, in haka Allah ya masa? Ai ba wanda ya ci mutuncinsa irin haka. In dai zai bashi ya rasa zaɓa masa mace sai ya ka masa 'yar iska, ai ba wanda ya ci mutuncinsa irin haka. To mutumin da ya ɗauki ubangiji irin haka ne, yanzu don Allah wanda yana bauta wa ubangijin gaskiya? Sannan mutum zai ce wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulu, ya ce ya shaida Muhammadu manzon Allah ne, amma ya ce Muhammadu mijin 'yan iska ne. Yanzu da gaskiya shaida Muhammadu manzon Allah ne? Tsakani da Allah fa ku yi ku auna abun a hankali. Yanzu dan shi'a ya kamata ya ci gaba da wannan addinin? Logically kawai, ba kamar karka kawo aya karka kawo hadisi. Ai duk addinin da za a ce maka annabin cikin addinin matarsa 'yar iska ce, ko babban abokinsa ya yi ridda ya ha'ince shi har ya mutu bai gane ba, wala ya kamata ka bar addinin. In dai haka musuluncin ku yake, wala gara ka fita a ciki. Mu namu musuluncin annabin da muka yarda da shi ya fi kowa tsarki, kuma ba wanda yake kusanci da shi sai mai tsarki. Saboda Allah ya ce wa tayyibatu lit-tayyibina, manzon Allah kuma tayyibun ne hayyan wa mayyitan, to ba wanda ya kusance shi sai mai tsarki. Shi yasa wallahi Aisha ta fi kowace mace a duniya tsarki, in dai ba ita din ma matar manzon Allah bace. Mu namu annabin kenan, kuma mu namu ubangijin shine wanda bai zaba wa annabinmu ba sai tsarkaka. Kuma mu namu ubangijin shine wanda bai sa wani abu yayi alaka da annabinmu ba sai mai tsarki. Komi nasa mai tsarki ne, duk abokansa tsarkaka ne, don Allah ba zai iya zaɓa masa abokai waɗanda ba tsarkaka ba. Kuma duk wanda ya alaka da shi ta addini kuma ya bi addininsa, wallahi ya mutu akan tafarki madaidaici. Kuma shi ma wanda zaka nemi ya iya cetonka ne, wanda zaka nemi Allah ya baka a ce ya cece ka ne. To amma kai in naka annabin ba irin haka yake ba, wallahi ka tuba, don baka da annabi in irin annabinka ba mai mutunci bane, ko mutanensa ba masu mutunci bane. Na tabbatar annabinka ba Muhammadu bane sallallahu alaihi wasallam, don Muhammadu komi nasa tsarki ne, gabar da yamma, kudu da arewa, ta ko ta inansa tsarki ne. Wallahi ina shakkar cewa annabin yan shi'a wallahi ba Muhammadu bane.
Ko sun ce ashhadu anna Muhammadan abdu wa rasulu, wallahi ba da wancan Muhammadu namu suke yi ba, sai dai in wani daban. Don namu kan wallahi matansa dukkan su tsarkaka ne. Allah ka ƙara salati da salama gare shi, ka ƙara yarda ga dukkan iyalansa.